Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 9. Shi FK a rayuwarsa bai fiye fushi ba, kwata-kwata ma baya son duk wani abin da zai kawo matsala ko kuma tashin hankali a cikin rayuwarsa. Don haka ya ta bawa Dini haƙuri haɗi da bashi baki. Dini ya ja numfashi ya sauke ajiyar zuciya, hakan ya sa FK ya gane cewar ya sauko kenan. Ya ce, to yanzu ya zami da maganar da Big Daddy ya ce? Dini ya taɓe baki gami da cewa, ya dai za ka yi, dan ni tuntuni na haƙura da wannan yarinya, Zina take kowa, ni na ma manta sunanta. Kada ma ka kuma yi min wannan maganar banza, dan bana son ji. Ko da gama faɗin hakan, a daidai sannan ne ya ƙaraso wajen aiki, nan take katse wayar FK ba tare da ya tsaya ya ji ta bakin FK ɗin ko kuma me zai ce masa ba. Wata ɗaya kenan FK ya ji shiru, Dini bai kuma yi masa zance akan maganarsa da Zinat ba, don haka musamman ya zo wajensa akan maganar, dama kuma sun daɗe ba su ga juna ba, sai dai sukan yi wa lokaci zuwa lokaci. Bayan sun gaisa, FK ya ce masa, friend, har yanzu ban sake jin batunka akan yarinyar nan ba. Dini ya gyara zama haɗi da jan tsaki, sannan ya lumshe idanunsa saboda tsabar takaici da haushin maganar. Ya zuba wa FK idanu yana kallonsa kawai domin ya ma rasa me zai ce masa. Tsawon lokaci suna zaune a haka, sannan FK ya ce, haƙuri za ka yi don Allah, ba wai ina son dawo maka da bara bana ba ne, kuma ba wai ina nufin in dawo maka da hannun agogo baya ba ne, amma idan magana da na yi maka akan Zinat ta ɓata maka rai, to Allah ya huci zuciyarka. A hankali Dini ya fesar da wata irin iska mai ɗumi. Sanin halinka da Ummi ta yi, kai ɗin ba na wasa ba ne, kana raina yarinyar nan da yawa, shi yasa Ummi ba ta son aura maka ita. Wani lokacin sai in ga kamar Ummi da gaskiyarta. Dini ya masa wani irin kallo, dan Allah bana son iskanci, idan abin da ya kawo ka kenan kana iya tafiya. FK ya murmushi gami da cewa, zan je in same ta da kaina, kada ka damu. Dini ya ce, da ma ka ƙyale ta kawai, don ko ka je ba amincewa za ta yi ba, na san halin Face Love sarai, da za ta yadda da tuntuni ta amince. Na dai faɗa mata cewa ni na haƙura da auren Zinat gaba ɗaya, idan ta gaji da zamana a haka ta san abin yi. FK ya sake yin dariya tare da zolayar Dini ya ce, abokina, ka dai shiga da yawa, da ka ajiye duk wani girman kai a gefe, ka dinga kiran yarinyar nan kana janta a jiki, idan Ummi ta ga haka za ta fi amincewa da gaske kake yi, amma kai kullum fuska ka a haɗe kamar hadari, haba dan Allah. Dini taɓa baki gami da cewa, ka san Allah, ba zan taɓa iya kiran kowace irin yarinya ba da sunan zance, ko da ba Zinat ba ce. Kai ma abin da ka riga da ka sani ne, ban san ta ina zan soma ba. Ni fa bana kawo Zinat a cikin raina, in dai Face Love ta yarda, to Zinat kawai ta yi haƙuri ta aure ni kawai, dan ni bani da lokacin wata ƴa mace a rayuwata. Dan ma ta ji daɗi ta samu miji irina. Ya ƙarasa faɗin maganar yana jan tsaki. FK ya dariya ya ce, abokina, banda yaban kai fa, ka san fa an ce yaban kai jahilci. Dini ya ɗan yi murmushin gefen baki har dimple ɗinsa ya ɗan loɓa. Kai ma ka san gaskiya, faɗa ne kawai ba za ka yi ba. Cikin ni da ita wa zai taimaka wani? Gaya min da bakinka. Babu abin da za ta nuna min, dube ni da kyau, fari ne kawai ya cece ta, wanda kai ka san ko man bleaching ta ƙara ba za ta taɓa kamo nawa ba. FK ya murmushi gami da cewa, ai shi yasa ka ɗaura kanka girman kai a al'amarin mata, kuma duk da ka fi ta kyau, ita zuciyarka ta zaɓa akan ta zama abokiyar rayuwarka. Zan yi maka iya bakin ƙoƙari na ni dai. Dini ya bi FK da kallo, sannan ya maida bayansa ya jingina da kujera. Da ma ka ƙyale ta kawai, kada ka damu kanka akan zancen yarinyar nan. Wai dole ne sai na aure ta? Eh, FK ya ce, tunda na ce zan yi, to ka ƙyale ni kawai mana na gwada sa'ata ko Ummi za ta amince. Ka san fa an ce a rashin tayi akan ba araha. Dini ya ɗage kafaɗin shi alamun shi ya sani, sannan ya ce, tunda ka nace to ka je ɗin, amma idan labarin ba mai daɗi ba ne to kada ka zo min da shi. Kamar yadda FK ya alƙawari, hakan ce ta kasance. Nan ya samu Ummi da zancen, bayan sun gaisa ne ya ce, dama akan zancen Dini da Zinat ne. Ummi na jin haka ta canza fuska, wanda hakan ya sa ƙarfin gwiwar da FK ya zo da shi ya ƙasa. A hankali ya ci gaba da cewa, dan girman Allah Ummi, ki yi haƙuri ki amince da auren nan, saboda dukkan su naki ne, a gani na wannan abun farin ciki ne a wajenki. Ummi ta sake tamke fuskar ta sosai ta ce, Faruk, ina matuƙar ganin ƙimarka da mutuncinka, zai fi kyau ka bar zancen nan, ba na jin cewa zan iya amincewa. FK ya yi shiru yana tunanin yadda zai bullo Ummi akan wannan al'amarin. Can dabara ta faɗo masa, don haka sai ya ce, to shikenan, amma na so ki amince domin Dini yana cikin wani hali na son yarinyar nan matuƙa. A daidai wannan lokacin ne sanda Zina ta dawo daga gidan su Maryam, tana ƙoƙarin shigowa falon Ummi. Karab zancen ya faɗa cikin kunnenta. Cak ta ja ta tsaya, jikinta ya ɗauki kyarma. FK ya ci gaba da cewa, Ummi, kin san halin shi, baya daga cikin mutane masu magana biyu. Ya min rantsuwa da ba zai taɓa yin aure ba in ba Zinat ba, kuma duk duniya ita ya gani yake so. Zaman shi haka na san yana damun ki kema. Ummi ta ce, in duk duniya Zinat ya gani yake so, ita Zinat ɗin ya same ta ya ji ko tana son shi? Ko haka kawai dan shi yana son ta zan ɗauki ɗiyata na bashi ba tare da ya nemi amincewarta ba. Ni fa ba zan yi wa ɗiyata auren dole ba dan kawai ina son na faranta masa rai. Ehe. Daga inda Zinat ke tsaye tana jin komai, take jikinta ya ci gaba da rawa, har wani zazzaɓi zazzaɓi ta ji yana neman rufe ta, ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta sakamakon ƙyarmar da suke yi. Nan ta silale ƙasa tana jin yadda gabanta ya shiga faɗuwa da sauri-sauri. Ta rasa dalilin umminta na ƙin amincewa aurenta da yaya Dini. Alhalin ta san yana son ta har haka, to hakan na nufin ummi ta fi son ya je waje ya auri wata saɓanin ita kenan, ko kuma me take nufi? Ba zato ba tsammani ta ji sauka hawaye na bin kuncinta, da sauri ta sa hannunta ta dangwalo hawayen da ke bin fuskarta, tana kallo ta girgiza kai kawai, tana jin tamkar an ɗiga mata dalma ne a cikin zuciyarta. Nan ta rintse idanunta a hankali, murya ta cike da rauni ta ce, Me yasa ummi kike son ki ruguza min rayuwa? Please ummi, ki amince na auri yaya Dini, ina son shi har ban san iya ƙaunar da zuciyata take masa ba, ba zan iya rayuwa in babu shi ba. FK ya fahimci abin da Ummi take nufi, shi yasa ya ce Madini ya dinga kiran yarinyar nan suna hira ko kuma ya ja ta a jikinsa, ta hakan ne kaɗai komai zai zo da sauƙi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, Ummi, idan dan wannan ne kada ki damu, duk wannan mai sauƙi ne, za mu tuntuɓi yarinyar maje, idan bata amince ba shi kenan. Ummi ta jinjina kai gami da cewa, da dai ya fi muku, ba ku tsaya girman kai ba, ni dai na gaya muku ra'ayina. FK ya sake yin dariya yana girgiza kai, nan ya mata godiya ya miƙe. Jin da Zinat ta yi, FK ya yi wa Ummi sallama, hakan ya sa ta yi hanzarin miƙewa da sauri ta shige bathroom ɗin falon wanda ke manne da falon. Nan ta fashe da wani irin kuka, ita kam zuwa yanzu ta fara jin haushin Ummi. FK na fita ya kira Dini, bugu biyu ya ɗauki wayar, ya ce, aboki, ka fara da bani gurin albishir. Cikin yanayi na ko in kula Dini ya ce, kada ka ce min First Love ta saurare ka. Eh mana, ta saurare ni sosai, kuma insha Allahu za mu yi nasara, da alamun Ummi za ta amince. Nan dai duk ya masa bayanin yadda suka yi da Ummi, ya ƙarasa zancen da nuna masa cewa Ummi tana so a sami yarinya a nemi amincewarta. Dini ya shiru, sai daga can kuma ya ce, to ai wannan shine mai wahalar, don ba zan taɓa iyawa ba. FK ya ce, wai kai tsoronta kake ji ko kuma yaya? Ai take Dini ya hasala, a fusace aiko masa da wata irin ashariya wanda ya sa FK ya saurin cire wayar daga kunnensa, ya ɗan duba sai da ya tabbatar cewar yana kan layin, sannan ya mayar da ita akan kunnensa ya ci gaba da magana. Haba friend, me yasa kake saurin ɗaukar zafi akan abin da bai kai ya kawo ba? Ban ce dole sai ka same ta da kanka ba, ni da kaina zan yi komai. Sai kuma ya sassauta yana jan numfashi gami da cewa, ai kai ne da wani zancen banza FK. Na ji tsoronta akan me? Ni raina ne kawai bana son, raina ne baya son haka. Yanzu dai ka je ka same ta ku yi magana, saboda ni in na kira ta ba fara'ayinta zan jira ba, umarni kawai zan bata. Ko da jin haka sai FK ya ce, shikenan, sai na neme ka. Zinat a zaune a gaban TV wadda ke manne da falonsu, ta haɗa uban tagumi haɗi da zuba wa tibin idanu, kallo ɗaya zaka mata kasancewa kwata-kwata hankalinta baya kan shirin da ake gabatarwa. Gaba ɗaya tunaninta ya kashi gida biyu, ga tashin hankali akan Ummi ta ki amincewa da aurenta da Dini, ga Kamil wanda ya sako ta a gaba da zancen yana son kai maganar su wajen Big Daddy. Hankalinta a matuƙar tashe yake har Ummi ta ƙaraso inda take zaune ba tare da ta sani ba. Ummi ta zuba mata idanu kawai tana nazarinta, sannan ta numfasa, sai da ta kira sunanta tukunna Zina ta yi saurin juyowa, ta yi firgigit tana duban Ummi ɗin. Idanunta ta zuba Ummi kamar wata mara gaskiya. Ummi ta ce, wai ke wace irin sakaryar yarinya ce wadda kwata-kwata baki san ciwon kanki ba? Kalli Zinat, duba jikinki. Ummi ta nuna jikin Zinat da ɗan yatsanta. Dubi yadda kika dawo, duk kin bikin saka ma kanki tunanin banza da hofi. Jiya da kika koma duk kin tsotse kirame saboda tsabar jarabar tsiya. Ana son a kare miki mutuncinki, kin ƙi nutsuwa, sai ki ta yi ai, ni na rabu da ke. Cikin haka FK ya sallama ya shigo, nan ya zauna akan kujera wani sita yana gaida Ummi. Ta amsa masa fuskar ta a gimtse don ta san kwanan zancen. Zinat ma ta gaishe shi, ta miƙe ta je ta kawo masa abin sha. Ummi ta taɓa baki tana hararta saboda tsabar takaici, sannan ta sake kai dubanta ga FK ɗin ta ce, Dini fa yana ɗakinsa. FK ya murmushi gami da cewa, ai ba wajensa na zo ba. Jin hakan ya sa Ummi ta share ba tare da ta sake bi ta kansa ba, ta ci gaba da kallonta.
Gaba ɗaya falon ya ɗauki shiru tamkar babu mutane a cikinsa, baka jin motsin komai sai ƙarar TV. Zinat kam kamewa ta yi ta shiga hankalinta, don motsi kaɗan za ta yi Ummi ta ce ta fiye rawar kai. Ganin shirin ya yi yawa, hakan ya sa Ummi ta miƙe ta bar wajen ta nufi ɗakinta. Falon ya saura daga Zinat sai FK. Yana ganin Ummi ta shiga ɗakin ta kuwa, ya juyo yana fuskantar Zinat ya ce, "Sista, wajen ki na zo." Ta ce, "To Allah ya sa dai lafiya." Ya ce, "Lafiya ƙalau, na san zaki mamakin zuwa na." "Ba wani mamaki, ƙila akwai abin da kake so ne maka ne." "Ba wannan ba ne, na zo ne don na sanar miki da wani abin alkhairi, ko da yake ban san yadda zaki ɗauki abin ba." Tsaf Zinat ta gane abin da ya kawo shi, da haka nan take ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. FK ya ci gaba da cewa, "Dini ya duba a duk cikin 'yan matan da ke cikin family ɗin nan, ya ga babu wacce ta yi masa kamar ki, domin ke ce kika dace da shi." Zina ta zaro idanu waje kamar da gaske, ta nuna kanta ta ce, "Ni fa ka ce yana so." FK ya murmushi gami da cewa, "Ba wani abun mamaki ba ne ai Zinat, dan me kika tsinta a kala?" Zinat kuwa a ranta cewa ta yi, "Magana ka gaskiya ce." FK ya ci gaba da cewa, "Yanzu me kika gani? Idan kin amince, magana za ta wuce gurin Big Daddy kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba." Zina ta taɓe bakinta kamar ba ta yi murna da jin zancen ba, sannan ta ce, "Ai gaskiya ka gaya masa kawai ya yi haƙuri, don ni na riga da na tsaye da wanda zan aura." FK na jin haka sai ya ce, "Waye shi kuma wanda kika tsaye da shi, a ina kuma yake, kuma kin kai maganarsa wajen Big Daddy ne?" Duk a lokaci ɗaya ya jiro mata wannan tambayoyin nasa, don haka sai Zina ta ce, "Ko ɗaya, muna dai shirin yin haka." FK ya ce, "Shi ɗin to wane ne? Ki gaya mani mana." Zinat ta ce, "Wani ne a cikin family ɗinmu. In baki shawara Zinat?" Ta ɗaga masa kanta. "Zan so ki dakatar da koma wane ne, don kowa za ki aura ina tabbatar miki da ba zai taɓa kai kamar Dini ba. Ke kanki kin san samun mutum irin su Dini sai an tona, za ki alfahari da samun miji kamar sa. Mata da yawa suna son shi. Ban sani ba ko dan sun fahimci qualities ɗinsa ne, oho." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ci gaba da cewa, "Amma ba zan takura miki ba, in kin ga ba kya son shi shikenan." Zina ta kalle shi a shashance haɗi da wani irin salo sannan ta ce, "Ni fa ban ce maka bana son shi ba, mutum ai ba zai ƙi mutum ba, kai dai kawai ka ce masa na tsaye da wanda zan aura. Kaga yanzu idan na canza ra'ayina da sauri haka, shi saurayin nawa ai ba zai ji daɗi ba. Ka dai ba shi haƙuri, Allah ya haɗa kowa da rabon na alkhairi. Dina ai ba abin gudu ba ne, amma dai ka ba shi haƙuri." FK ya shiru yana cizon yatsa, hankalinsa ya soma tashi. Kada fa yarinyar nan ta kwafsa mana. Na zaci ina mata zancen nan za ta amsa da murna, amma kuma ya haka? Ya faɗi hakan cikin ransa, can kuma sai ya ce mata, "To ni yanzu me kike so na je na ce wa Dini?" Zina ta sake taɓa baki gami da cewa, "Ka faɗa masa gaskiya kawai." FK ya yi jim sannan ya ce, "Ba za ki tunani a kai ba kafin ki yanke hukunci? Ya kamata dai ki tunani kafin ki yanke kowane irin hukunci, ko kuma ki je ki samu wadda kika san cewa kin amince mata a cikin ƙawayenki, wadda kuma ta san Dini ɗin sosai, ta baki shawara akan haka." Zina ta jinjina kai gami da cewa, "Shikenan, na ji zan yi tunani kamar yadda ka ce. Shikenan, zan neme ki nan gaba Zinat, amma zuwa gobe gobe zan neme ki saboda na ji abin da kika yanke a kai." "To shikenan, babu damuwa, za ka ji ni insha Allahu." Bayan ya tafi ne ta shiga ɗakin Ummi tana murna cike da farin cikin burinta ya kusan cika. Fitowar Ummi kenan daga bathroom, aiko tana ganin yanayin Zinat ɗin alamun ta san cewa ta amince musu. Take ta sake ɗaure fuskarta ta rufe ta da faɗa. "Ai gashi nan, saboda bai san darajar ki da ƙimar ki ba, sannan bai ɗauke ki a matsayin komai ba, bai kuma ɗauke ki da muhimmanci ba. Ya kasa zuwa da kansa sai abokinsa ya turo miki. Na san jikinki na rawa kika amince musu ko?" Zinat ta ɓata fuska tamkar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa ba wani rawar jiki da nai." Ummi ta ce, "Wallahi ki wa kanki faɗa Zinat akan sakarcin da kike yi. Ke kamar ba mace ba, san ba wani irin jan ajin nan na sauran mata, haba dan Allah." Zinat ta sake ɓata fuska sosai ba tare da ta yi magana ba, yayin da Ummi ta ci gaba da cewa, "In dai Dini ne, ga ki nan gashi, na bar ki da shi, ya ishe ki wando da riga." Shi kwa Dini ya ji duk abin da suka yi da Zinat a waya. Mamaki ya dinga yi akan cewar wai wannan yarinya ce za ta ce sai ta yi shawara, to da wa za ta yi, kuma ita cewa? FK ya amsa masa da cewa ita ce mace Dini. Dini ya fesar da wata irin iska gami da cewa, "Dan Allah malam kamin shiru, shi yasa fa kaga ba zan iya kai kaina gare ta ba da sunan cewa ina son ta, bare ma ta min wani salo irin nasa na rainin hankali." Nan kuma ya shiga zazzagawa FK masifa, "Ai duk kai ka ja min duk wulakancin da aka mini."
FK ya ce, kwantar da hankalinka, ka banni da ita kawai, na san za ta yadda ma, kawai dai ita ma so take ta nuna maka cewar ita ɗin mace ce. Wasa farin girki. Ku biyo mu a sannu ‘yan uwa don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. Ku ci gaba da haƙurin bibiyar mu har zuwa lokacin da za mu ji cewa shin burin Dini zai cika akan son auren Zinat ko kuma ba zai cika ba.